Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar nan mai albarka. Masu sauraro, kamar ko da yaushe, kamar yadda muka saba ma ga mu ɗauke da sabon littafi, ni Mami ba zan jagoranci karanta muku a cikin wannan tasha mai albarka. Masu sauraro, kasance tare da mu domin jin darasi da nishaɗin da wannan littafi yake tafe da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malaysia. Saba. A hankali sautin kukan ke tashi tamkar mai rera shi da gayya, sai dai daga jin yadda salonsa ke fita, ka san tsabar daɗewar da mai yin nasa ya ɗauka yana yi ne ya kai sa ga galabaita. Kasa jurewa ne na kusa kaina cikin gidan madaidaici da ke ɗauke da dukkan kayan more rayuwa na jin daɗi. Falo ne babba, masha Allah, sai dai duk girmansa ban ci karo da kowa a cikinsa ba. Shiru ne alamar tunani, to ta ina kenan sautin kukan da ya ja hankali na ke fita? Rashin mai bani amsa ne ya sa na fara waige-waige a falon, tabbas ba a nan ɗin ba ne. Hakan ya sa ni kutsa kaina don zuciyata ta bani tabbacin a windo da na ji kukan ɗaki ne. Takun sakuwa da stairs ɗin da aka ƙawata adon falon da shi ya sa ni mai da hankali can. Hamshakiyar mace kamila mai yanayi da fulanin ƙasar Nijeriya ce ke taku cike da natsuwa da kamala, tamkar yadda shigarta ta kamala ta ƙawata mutuncinta ga mai kallo. San ban yi zaton ko zo na kashe ki ta sani da yaren Hausa ba, amma a mamaki na sai na tsinkayi kamilar muryarta na ƙwala kiran sunan Anam a ɗan kausashe. Ƙara tausasa muryarta ta ganin babu alamar yadda wadda take buƙatar ganin da ta kira da suna Anam ɗin ta fito. Anam, idan har kika bari na shigo inda kike, ki tabbatar sai jikinki yayi tsami kafin ki bar ƙasar nan. Shashasha kawai wadda ba ta kishin kanta. To banda ma mara kishin kai, wake kin tushensa? Ba kukan hawaye ba, ki yi na jini ma, babu fashi zuwa Najeriya ki zauna a gare ki. Ke idan ma kika kule ni Allah kin koma can da zama kenan, ke da ƙasar nan sai yawo. Sautin kukan da aka sake fashewa da shi ya sa ni waiga da sauri. Kyakkyawar budurwa Black Beauty mai ɗaukar hankali da sam ba ta kama da matar a yanayin jiki sai na kamannin jini kaɗan. A ƙiyasi na yanayin jiki kai tsaye zan ce ba ta wuce shekaru 17 ba, sai dai a mizanin hankali da sanin masu irin yanayin jikinsu wajen ɓoye shekaru zan iya ƙaryata zuciyata, amma kai tsaye ban san shekara nawa zan bata ba. Dan san bata da wani tsawo, tana nan dai yar cif cif, ga ƙaramin jiki ga rashin tsayi, kamar wata yar ƙanwata can. Tabbas kyakkyawa ce, dan duk da kukan da idanunta suka nuna alamun ta ci, hakan bai hana bayyanar su dara-dara ba. Duk da suna a cikin farin siririn gilashi, ga gashin gira da dogon hancinta kamar na Bilan Abdul. Kai a taƙaice dai yarinyar masha Allah sosai, hawa yake ci gaba da bin kumatunta tamkar an buɗe famfo. Matar da ke ta masifa ta sake zuba mata harara a kausashe ta ce, "Haɗiye min kukan nan kafin na zo na sassaɓa ki a wajen, sakarar banza." Da ƙyar ta shiga ƙoƙarin haɗiye kukan nata, sai dai hawayen sun ƙi riƙuwa. Cikin rawar murya ta dubi Kamila, matar da take kamanni da ita a ɗan fisge. "Mami, na tuba, Allah na daina duk abin da ba kya so ke da Abi. Dainawar taki ko ci gaba ba zai miki amfanin komai ba ai. Dan zuwa Najeriya dai babu fashi, tunda kin san abu mai mahimmanci ne zai kai ki. Dole ne ki je ki service ɗinki a ƙasar haihuwarki. Ko dan gaba ma zai miki amfani. Dan nan ɗin da kika ɗauka ƙasar uwa da uba ta aro ce, lokaci kaɗan ya rage mu barta, mu mata ishe mu." Kuka ta sake fashewa da shi tana daddaga ƙafa. "Ni wallahi ba na son Najeriya, zafi, sauro, ga shegen hayaniya. Ni ba sai na yi service ɗin ba ma, dan ba zan ma taɓa rayuwar Najeriya ba balle har na damu da yin aikin service ɗin yayi min amfani. Please mami." Cikin gazaita mami ta ja wani tsaki, ko ta kanta ma bata ba. Ta nufi wata ƙofa a fusace tana faɗin, "Ki wuce direba ya kai ki wajen gyaran jiki, dan abi ɗinki ya ce da wuri za ku wuce. Kin san kuma baya son wasa da lokaci." Kuka ta sake barkewa da shi, kai ka ce abi ko mami ɗin ne aka ɗauko mata sun mutu. Har ga Allah ba ta son zuwa Najeriya. Dan tana matuƙar wahala da yanayin zafin su, ga shegen sauro ɗin nan na Kano tamkar kasuwancin sa suke. Uwa uba zaman gidan uncles ɗinta da ta tsana saboda mugun halin matar daɗi. Na matar ma bai cika damunta ba, don sai ka shiga sabgarta take takura ka. Ta fi tsanar babban ɗansa mai shegen baƙin hali da mugunta da har ya zarta uwar tasa. San ba ta ko ƙaunar ganinsa don ba su haɗa ko hanya bare shan inuwa guda. Shi yasa a mafi yawan lokaci idan ta ji zai zo Malaysia take guduwa wajen Anti Mimi. Da an ce kuma zai je wajen Anti Mimi ɗin, ita ma da ke aure a nan ƙasar Malaysia ɗin, sai ta gudo ta dawo Saba. Har ya gama zamansa ma ba ta yarda su haɗu. Kai ita fa A kaf rayuwarta ma bai fi sau uku ta taɓa ganin sa ba. Tun kuma a ganin farko ta ji ta tsane sa saboda tsawa da ya mata dan ta fasa glass cup a mistake a gidansu. Ita kuma ta murguɗa masa baki. Ya ko kama lips ɗin ya murje har sai da suka yi kumburi. Duk da shekarunta ba su wuce 10 ba a lokacin. Ta kasa mantawa, ta kuma kasa daina jin haushinsa. Haka ma haɗuwarsu ta biyu sai da ya mata mugunta. Kai, idan bata manta ba ma, dukan su ita da Aisha ƙanwarsa, saboda sun je wajen bikin birthday na ƙawar Aisha ba a sani ba. Aiko dukan nan ya shige ta don har da zazzaɓi, kasancewar tunda ta tashi da yawanta da wayanta da hankalinta ba a taɓa dukanta ba sai dai mugu. Shi ba. Ta jima a wajen tana saƙa mai fishe ta kafin ta haura saman stairs ɗin. Cikin mintunan da ba su fi 15 ba ta fito sanye cikin wando da riga. Ta ɗaura jibgegiyar rigar sanyi da ta kai mata har gwiwa, kasancewar lokacinsa ne. Duk da bel da ta naɗo a kanta kamar yadda Larabawa ke yi, hakan bai hana ta jan hular rigar da bakinta ke da gashi mai laushi har saman kanta ba. Side bag da ke hannunta ta sakala cikin wuyanta, sai faman tura baki take. Duk da mami na zaune a falon tana yanka tufa, ko kallonta ba ta yi ba. "Mami, na shirya, kuɗin to." Ba tare da mamin ta tanka mata ba, ta tura mata card ɗinta na cirar kuɗi. "Na gode, Allah ya ƙara buɗe mai albarka." Ta faɗa tana kama hannun mami ta sumbata, tare da ɗagowa ta sumbaci kumatunta kamar yadda dai Larabawa sukan yi. Mami bata kula ta ba, hakan yasa ta ƙi tafiya, idanunta har sun cika da ƙwalla. Dan tunda ta ga mamin ba ta maida mata martanin sumbatar da ta mata ba, ta san har yanzu tana fushi da ita. Haka kawai murmushi ya subuce ma mami, ta girgiza kanta da kamo hannun tilon 'yar tata da a kullum cikin jimamin ranar da aure zai raba su take, dan ta tabbatar hakan na gab da faruwa. A ido zaka ɗauka a nan ba ta da wani shekaru saboda ƙaramin jiki da Allah ya bata, sai dai kuma a zahiri shekarunta 23 kenan a duniya. Ita ma sumbatar ta da ɗan jan kumatunta, hakan yasa Anam yin 'yar dariyar jin daɗi ta rungume mamin. Mami ta murmushi. "To sarkin taɓara, tashi ki je ko kya dawo da wuri." "Okay mami, bye." Bata fara uku da fita ba sai gata ta dawo. Ta ƙara wani irin kyau da kwarjini, tabbacin ta ci gyara ta ko'ina. Dan babu abin da fuskar take yi sai shining da glowing. Gano ban ƙamshi mai saka nutsuwar mai shaƙa. Fuskar ta ƙawace da murmushi ta nufi kyakkyawar dattijon da ke tsananin kama da ita, don shi ma black beauty ɗin ne. Amma kasancewar akwai jin daɗin rayuwa, ba ka ganin komai tare da shi sai kwarjini da kyawun haiba. Ga bakin sajen fuskarsa da ya ƙara ƙawata kyawun fuskarsa. Shi ma dai ba shi da wani jiki, don komai na Anam ba shi da maraba da nashi. Hakan na nufin da ya kamanninta ɗaya da mahaifinta. Zuwa ce ta rungume sa ta gefe tana dariyar farin cikin ganinsa. Shi ma fuskar tasa da murmushi ya riƙo hannunta cikin nasa. "Mama na, irin wannan ƙamshi haka kamar amarya." Fuskar ta ta ɓoye a kafaɗarsa tana dariya. "Ni dai abi ba wani amarya." Dariya kawai bai ce komai ba. A haka mami ta fito daga kicin ta same su, fuskar ta ɗauke da murmushi take kallon mijin nata. Abin santa da ‘yar tasu tilo ɗaya a duniya. Anam ta zame bel ɗin kanta tana nuna ma iyayen nata kan da ya sha gyara, masha Allah. Sai sheƙi yake da ƙamshi, gashi da tsawo sosai. Gaba ɗaya kamanninta irin na Abi, gashin kai da gira zuwa gashi ido, gashi ido ne kawai irin na mami. Sai kuwa maganar su da ke kama ita ma. Sosai suka shiga yaba kyawun da gyaran nata yayi. Cikin tsokana Abi ke faɗin, "Mama na, kin zama kamar wata amarya da gaske. Ko dai kawai dai idan mun je na aurar da ke ma." Idanu ta mugun zarowa, sai kuma ta kwaɓe fuska. Har hawaye na cikin mata ido. Lips ɗinta sai rawa suke, ta ma rasa me za ta ce. Dariya mami da Abi suka shiga yi mata, hakan yasa ta tashi da gudu ta haura sama. "Kin gani kin kunna ta? Na kunna ta ko ka kunna a barka?" Cewar mami tana murmushi. "To ai ni abin na damuna idan na tuna wata ran aure za ta yi ta bar mu, hankalina na matuƙar tashi. Gashi shekaru sun yi nisa, kamata ya ma da ta gama service ɗinta kawai a wuce wajen Humaira." Ajiyar zuciya mai nauyi mami ta sauke, murya a raunane ta ce, "Haka ne ya dace, sai dai kuma a kullum cikin korar samarin take, ai ta ƙi ba mu kowa dama a nan ɗin, balle Najeriya. A kullum kallon kanta take yi a yarinya fa." "To ai yarinyar ce, duka yaushe kika haifa min ita? Ni ba dan auren ya zama dole ba da na bar abuta ne ta kallo kawai." Sosai mami ke dariya, cikin riƙe baki ta ce, "Lalle ashe mu iyayenmu ba sa son mu kenan da aka ɗauko aka baku. Lalle ashe lokacin auren muna da kallo kenan, nan za a sha show, rabuwar ya da uba kenan. A za ku sha kam, namijin nan zai sha gargaɗi, shi yasa ma na fi son ma ta auri ɗan Najeriya, ɗan ƙasar nan, dan ƙasar nan ta ishe ni haka. To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi ya kawo nagari." Da amin Abi ya amsa cikin jimami da damuwar rabuwa da tilan ‘yarsa. Washe gari.
Kamar yadda Mami ta faɗa hakan ce ta kasance, don kuwa dai Abi da Anam sun wuce ƙasar haihuwarsu Najeriya. Ta sha kukan rabuwa da Mami duk da ta san ba za ta yi shekarar Mami bata je ba, tunda ita ce suka ce ba za ta zo ba har sai ta kammala. A jirgi bacci ta dinga ramuwa wanda ta gagara yi a daren jiya saboda alhinin yin nisa da iyayenta da ta matuƙar shakuwa da su, take mu'amala da su tamkar ƙawayenta. Su ne abokan shawararta, su ne abokan kukanta, su ne abokan dariyarta, su ne abokan rayuwarta, ba ta da kamar su don su ta fi sani fiye da kowa a duniya. Karfe 4:25 jirgin su ya sauka ƙasar Najeriya. Aminu Kano International Airport. A gajiya Anam take matuƙa duk da baccin da ta sha, sai faman langarewa Abi take. Shi ko lallaɓa abarsa yake don ya san yanayinta ba ta son wahalarsa. Abu kalilan ke galabartar da ita ta yi laushi tibis. Ajiyar zuciya sauke a hankali lokacin da suke fitowa idonsa ya sauka akan ‘yan uwansa abin ƙaunarsa. Su ma da alama idonsa na kansa don tuni suke nufo su ma fuskar su ɗauke da murmushi. Abi ya azamar nufar su, shi ma suka rungume juna suna mai jin farin cikin haɗuwa. Sosai Anam take duban su da murmushi, tana ƙaunar uncles ɗin ta kam. Don su ma suna ƙaunar ta. Matar big uncle ɗin nata da ɗansa babba ne dai sai a slow, amma sauran matan small uncle da yaran su duk bata da matsala da su, musamman Aisha Aminiya. "Oh my mama, welcome." Uncle ɗin da suke kira da Daddy ya faɗa lokacin da suke sakin juna da Abi. Ya buɗe mata hannayensa alamar ta zo gare sa. Hannun trolley ɗinta ta sake da nufarsa a kasalance. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta matsa ya ɗan rungume ta gefe. Small uncle ɗinta da suke kira da Abba ya murmushi tare da shafa kanta. Yana faɗin, "Ayya mama na, kina nan dai a yar ficikarki, ba tsawo ba girman jiki ga ragwantaka." Fuska ta ɓoye jikin Daddy tana dariya da faɗin, "La Abba, na ƙara girma fa, kuma yanzu bana ragwanci." Daga Daddy har Abba da Abi dariya suke yi. Daddy ya ce, "Ni ma dai ban gani ba, jibiki a galabaice a yar wannan tafiyar ta awoyi. Shekara 4 kenan ban ganki ba, amma kina nan yadda kike fa." Sosai ta shagwabe masa kyakkyawar black beauty face ɗinta, tana kyafta idanunta manya ta cikin glass ɗin da alamu suka nuna na ƙarin gani ne. Ko a mota ma Abi da Daddy da Abba da ke a baya zaune tuni sun balle hira. Ita ko kallon hanya kawai take don tana gaba a gefen direba. Jikinta liƙis yake da gajiya, ga wani irin zafi da ke shigar ƙofofin gashinta kamar ta fasa kuka don ba ta ƙaunar zafi. Shi yasa duk sanda za su zo Najeriya sai ta kuka ba na wasa ba. Idan sun zo kuma sam za ka same ta babu sakewa in har lokacin zafi ne. Shi yasa mafi yawan lokuta Abi yake son shirya musu zuwa Najeriya a lokacin sanyi ko damuna saboda ita. Sun samu tarba ta mutuntawa daga matan gidan guda biyu, wato Anta Amarya da Mam. Amma babu Big Mom balle alamar ta. Hakan ba sabon abu ba ne ba, shi yasa daga Abi har Daddy da Abba ba su nuna sun damu ba. Yaran gidan da duk sun wuce Islamiyya, sai ma'aikatan ne ke ta shigowa suna miƙa gaisuwar su, domin duk wanda ya kwana ya tashi a gidan ya san muhimmancin Abi ga Daddy da Abba da ma jama'ar gidan gaba ɗaya. Sai da suka kwashe kusan mintuna 40 sannan Momi ta shigo tana wani ciccin magani. Babu wanda ya bi ta kanta har ta samu waje ta zauna tana gaida Abi. Cikin sakin fuska ya amsa mata tamkar sauran 'yan uwanta, ya kuma tambaye ta yara. Duk wannan bidiri Anam na kwance a kujera lamo tana kallon kowa a galabaice. Nan ma ta samu sauƙin zafin tunda suka shigo sanyin esan falon Daddy na ratsa ta. Gaishe da Momi ta ita ma a ɗan shagwaɓe, bata wani amsa mata da kyau ba, sai ta ji duk babu daɗi. Har fuskarta ta nuna hakan dan ita yarinya ce mai son kulawa. Hakan ya sa Mom ta yi murmushi da shafa kanta cike da kulawa take faɗin, "Mamanmu, har yanzu dai ke raguwa ce?" A langaɓe Anam take dubanta har idanunta na nuna alamar tara ƙwalla. Murya a raunane ta ce, "Mom, na gaji ne ga zafi." Dariya duk aka sanya a falon. Anti Amarya cikin dariya ta ce, "Babbar magana, a haka za a yi service ɗin kuma? Ke ma dai kam. Kya faɗa Hafsatu, don wannan ‘yar taku ragwantakarta har ta wuce tunani. Ina tausaya ma mijin da za ku mannawa." Mom da Anti Amarya suka shiga kare Anam da faɗin ko ma waye za su iya da shi ai. Momi kam sai faman taɓe baki take da yatsu mai fuska, tamkar bata a falon ma. A duk sanda suke a ƙasar gidansu da ke jikin nasu Daddy ne masaukinsu. Wannan karam kuma babu Mami, sai Daddy ya ce bai rasu sauka a nan ba, duk da Abi ya nuna shi dai zai shiga can ɗin don ba zai so takura iyalan ‘yan uwan nasa ba, duk da ƙani ne shi a gare su. Babu yanda su Daddy suka iya, suka haƙura kawai suka bar su akan zuwa anjima sai ya shiga can ɗin, yanzu masu aiki za su je su gyara.
Hakan kuwa aka yi, masu aiki suka je suka tsaftace ko ina da taimakon Anti Amarya. Ita kuma ta koma sashen mom ɗin ko don ƙawarta Aisha da ba san da zuwanta ba, don su Daddy ma sun ɓoye ma kowa. Duk da jin zafinta ba ta wanka da ruwan sanyi, don haka ta haɗa mai zafi sosai ta wankan a bedroom ɗin mom kafin su Aisha su dawo Islamiyya. Tana fitawa ko bi ta kan abincin da mom ta ajiye mata ba ta yi ba, ta ƙure AC ta kwanta sai barci. Yin barcin nata babu jimawa sai ga yaran gidan an dawo da su daga Islamiyya cikin katuwar bus ɗinsu ta zuwa makaranta. Kowannen su sashen uwarsa ya nufa, mazan kuma suka nufi sashen su na samari, duk da kuwa babu wanda ya haura 20 a cikin su. Ba su san da zuwan Anam gidan ba sai bayan sallar Magrib. Samarin suka fara cin karo da Abi a masallaci. Ana idar da sallar isha'i sai ga su da gudu sashen mom, su ne suka fargar da 'yan matan gidan aiko cikin ƙanƙanin lokacin suka hargitse ɗakin mom da hayaniyarsu wanda ta tashi Anam ɗin da ke tsaka da jin daɗin barci don ba ta sallah tana fashi ne. Tsawa mom ta musu don tana sallah amma su ke ihun nan. Tsit bedroom ɗin yayi suna sauraron faɗan da take musu na wannan shirman nasu. Sai da ta gama suka bata haƙuri tare da janye ra'ayin 'yar uwarsu suka bar ɗakin. Kai kawai ta ɗan girgiza fuskar ta da murmushi. Dole ne yanda suke murna da ganin 'yar uwar tasu ya burge ka, ita kaɗai ce wari a cikin su amma suna nuna mata tsananin so kamar yadda su ma kawunan su yake haɗe, duk da dai wata ran momi kan burkita kan yaran idan tana jin fitinar ta. Musamman idan ta takale su ba su kula ta ba, sai ta bi duk hanyar son zuciya ta cusa ma yaranta ƙananun magana a zuciya. Da za ka ga sun janye jikinsu da 'yan uwansu har wata ran ma ka ga an taɓa faɗa. A wasu lokutan faɗan nasu na yin nauyi, amma wani sa'in sukan fahimci juna da wuri, musamman idan wanda suke shakka a gidan yana ƙasar, don shi babu ruwansa, ubansu yake ci gwargwadon iko. Duk da mutum ne shi mai haƙuri da rashin son yawan magana, sam baya son raini da damuwa, sannan duk da halin uwarsa ba za ka taɓa ganin sa ya nuna bambanci akan yaran gidan ba. Matan kuma yana girmama kowa yanda ya kamata, duk ɗa na gari yayi. Alhaji Mustapha Ɗahir wanda aka fi sani da MD Sharif shine asalin mai gidan, tsohon soja ne, don kuwa suna sahun farko na sojojin da suka ma ƙasar Najeriya hidima. Don a farkon ƙarni matansa uku, uwar gida Hannatu ba ta taɓa haihuwa ba har yanzu da tsufa ya riske ta, sai dai ta riƙe ɗan matarsa ta biyu tamkar ita ce ta haife sa, saboda zaman lafiya da suka baka taɓa cewa kishiyoyi ne ba. Matarsa ta biyu ita ce Hajara, haihuwarta huɗu da shi. Muhammad shine babba wanda tun bayan yayansa ya koma hannun Hannatu da suke kira da Gwaggo. Sai Halimatu ita ce ta biyu, sai Abubakar, sai Auta Umar, sai kuma amarya Juwariya na da biyu, Usman da Maryam. Rayuwar gidan MD Sharif rayuwa ce ba hakuwa, don kuwa dai uwar gidansa da matarsa ta tsakiya kansa a ɗaya yake, ba za ka taɓa ganin su ka ɗauka kishiyoyi ne ba, amma amaryarsa Juwairiya a ware take a cikinsu, don kuwa sam ba ta jin daɗin zama da su, sai ma ɗan karen azaba da ta dinga fuskanta daga gare su. Kasancewar ta kurmiya, Juwairiya na da matuƙar haƙuri da kawaici, duk da wahalar take sha a hannun kishiyoyin nata, bata taɓa ko nunawa ba a fuska balle ga wani, sai dai idanunka ya gane maka. MD Sharif ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na ganin matansa biyu sun daina gallaza rayuwar amaryarsa, amma hakan bai faru ba har ya bar duniya ya barta da sabuwar gwagwarmayar rayuwa a cikinsu. Duk da tsana da tsangwama da suka gwake ma Juwairiya da ware 'ya'yanta, hakan bai hana yaran gidan tashi da ƙaunar juna ba, sai dai kuma Halimatu ta fita zakka a cikinsu. Na akwai shegen baƙin hali, sam bata yarda Maryam ta raɓe ta duk da ita ce ƙanwarta mace tilo. A haka dai aka gungura har yara suka tasa. Juwariya bata huta ba, gashi babu miji. ‘Yan uwanta kuma sun ƙi janta a jiki balle ta koma gare su ta ji sanyi. Wanda ke ɗan tausaya mata ma yana ƙasar Malaysia, yana karatun da ya samu tafiya ta hanyar scholarship. Shi ma yayanta ne dan shi take baimawa. Haka ta ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo yayanta ƙasar Najeriya. Ganin gida tare da matar da yake aure, wadda ya aura a can ƙasar Malaysia ɗin. Amma 'yar Najeriya ce, karatu take a hannun yayanta a can. Kowa ya nuna ƙin matar tasa, ita ko ta nuna soyayyar ta gare ta. Dan bata ga aibinta ba tunda musulma ce. Ɗanan abin da ta yi ya sanya yayan nata da matarsa shiga suka fita wajen ɗauke mata Usman da ke gab da kammala secondary school. Ita kuma ya saya mata gida ta bar gidan su Goggo. Cikin wannan abun ya masa matuƙar ciwo don ƙiri-ƙiri suka nuna ƙiyayyarsu da kishinsu akan hakan, tare da dagewa wajen cusa tsanar Usman da Maryam a zuciyar sauran 'ya'yansu. Ita dai sai masa sallama har da kukan sabon zama da ta ɗauka zama ta ɗauka ɗiyarta Maryam da Usman ke kira Mimi suka koma sabon gidansu. Rayuwa ta shuɗa, komai ya canza, yara duk sun girma. Tafiya da Usman ya sa Gwaggo da Mama jajircewa wajen ganin su Muhammad Sun yi karatu mai zurfi don kar Usman ya fi 'ya'yansu. Sai dai shi Ubangiji baya masa dole, don kuwa shi ne ke ba ma wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Sun samu nasara sosai ta rayuwa saboda zukatansu cike suke da son ganin ɗan uwansu bai zarta su ba, kamar yadda iyayensu kullum ke kwaɗaita musu. Dan zuwa yanzu da gaske ƙiyayyar Usman da nuna masa ‘'yan ubanci ta yi tasiri a zukatansu saboda huɗubar mahaifiyarsu da abokiyar zamanta. Sun buge gidansu na gado, kasancewar babba ne sosai, tare da siyan na makwabta da ke son tashi, suka ware ma Usman da Maryam nasu gefe. Su suka gina nasu a tare su huɗu tare da kasan ‘yar uwarsu Halima da tuni ta yi aure. Ko da Usman ya zo Najeriya ya ga ɗan abin da aka rage musu, bai ce komai ba. Sai ma ƙoƙarin ganin ya samu kusanci da shaƙuwa da ‘yan uwansa yake kamar da. Hakan ba ta samu ba, don babu abin da suke masa sai ɗagawa da fariyar suna da kuɗi yanzu. Ko da aka kai sa Turai ma bai fi su da komai ba. Murmushi kawai ya dan al'amarin nasu yanzu dariya kawai yake bashi. Watansa kusan 3 a Najeriya ya tattara mahaifiyarsa da ƙanwarsa Mime suka wuce Malaysia. Wannan ma ya sake ɗaga hankalin su Gwaggo, suka ci gaba da tunzura su Muhammad. Tsawon shekara 4 bai sake waiwayar su ba sai da aurensa da ɗiyar kawunsa tilo da suka haifa ya tashi. Dan kawun nasa da matarsa mai suna Asiya haihuwarsu ɗaya mace, Aisha Humaira. Shaƙuwar da ke tsakanin Usman da Humaira ta ɓaci don kusan shi ne ya renanta. Hakan ya sa soyayya mai tsanani shiga tsakaninsu. A Najeriya suka zo aka yi bikin, duk da ‘'yan uwan nata ma na masa wulaƙanci. Shi dai bai bi ta kansu ba, sai fatan shiriya yake musu. Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa shi da Humaira. Allah bai ba su haihuwa da wuri ba har Allah ya ma mahaifiyarsu Juwairiya da Asiya rasuwa a ƙasar Saudiya, sun je aikin hajji. Mutuwar tasu ta samu asali ne dalilin accident da ya wanzu a cikin harami a wannan shekarar. Sun shiga tashin hankali sosai wanda har ya sanadin kawunsu ma ya samu ciwo, shi ma ya bar duniya. Girma ya dawo hannun Usman. Don kuwa ragamar rayuwar ƙannensa biyu ta dawo gare sa, wato dai Humaira da ta zama matarsa da Mimi. A wannan gaɓar ‘yan uwansa sun kira shi sun masa gaisuwa, ya ji daɗi har cikin ransa. Bayan ya aurar da Mimi ga wani abokinsa da ke a nan Malaysia, shi ma dai ɗan Najeriya ne, babu jimawa Allah ya ma Hajara mama mahaifiyarsu Muhammad ‘yar uwarsa rasuwa ita ma. Har Najeriya ya zo tare da matarsa da ƙanwarsa Mimi da ke fama da ƙaramin ciki. Hakan da ya sai ya sanya jikin ‘yan uwan nasa, don kuwa su ko auren Mimin ma duk da ya ba su haƙƙinsu ƙin zuwa suka. Haka ma rasuwar mahaifiyarsa da kawunsa da uwar matarsa, a waya kawai suka yi masa ta'aziyya. Ya nuna masa hakan ba komai ba ne ba, su manta kawai. To masu saurare, a nan za mu dakata.